Umarnin Kotun Ƙolin Najeriya a kan batun shari'ar daina amfani da tsofaffin kuɗi ya jefa mutane cikin ruɗani. Masana shari'a a Najeriya na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu kan umarnin da Kotun Ƙolin ƙasar ta baiwa ɓangarori da ke shari'a akan wa'adin da Babban Bankin ƙasar ya bayar na daina amfani da tsofaffin takardun kuɗin Naira. Masana na ganin cewa umarnin kotun na da harshen damo, ma'ana yana da sarƙaƙiya. Masana sun ce rashin fayyace matsayin kowane ɓangare da kotun ta yi shi yasa suke kallon umarnin kotun a matsayin mai harshen damo. Barista Sa'idu Muhammad Tudun Wada lauya ne mai zaman kansa a Najeriya, ya kuma shaida BBC cewa a yanzu 'yan Najeriya sun shiga cikin ruɗani saboda rashin fayyace matsayin kowane ɓangare da kotun ƙolin ta yi, wanda haka zai sa jihohi da suka shigar da ƙara za su iya fassara umarnin kotun da kowa ya tsaya a matsayinsa har zuwa ranar da kotun za ta dawo zama a matsayin umarnin hana dakatar da mutane mu'amala da tsofaffin kuɗin. Ya ce ita kuma gwamnati za ta ɗauki cewa umarnin da CBN ya bayar na cewa a dakatar da karɓar tsofaffin kuɗaɗe yana nan. To gaskiya bisa la'akari da wannan fassara da waɗannan ɓangarori za su yi wa wannan umarnin na kotu, ba ƙaramin jefa mutane cikin ruɗani aka yi ba. Tun da farko dai kotun ta umarci babban bankin da ya jingine batun wa'adin da ya bayar, amma daga baya sai ta umarci ɓangarorin biyu da ke gaban nata, wato gwamnatocin jihohi da suka kai ƙara da kuma ɓangarorin gwamnatin tarayya, cewa kowa ya tsaya inda yake har zuwa ranar 22 ga watan Fabrairun shekarar 2023. A nasu ɓangaren, wasu masana shari'ar sun ce bisa la'akari da irin waɗannan abubuwa da ke faruwa, ya nuna cewa ita kanta gwamnatin tarayya ba ta bi umarnin kotu tun da farko ba. Da tun da farko ta ce babban bankin ya jingine batun wa'adin da ya bayar na daina amfani da tsofaffin takardun kuɗi na naira daga ranar 10 ga watan Fabrairun shekarar 2023, sai kuma magana ta ƙara shigar da wasu, sai kuma magana ƙara wasu jihohi cikin maganar shari'ar tasu. Barista Abba Hikima shi ma lauya ne mai zaman kansa, ya kuma shaida BBC cewa idan har ya tabbata bankuna ba sa karɓar tsofaffin kuɗaɗe, to ya fito fili kenan babban bankin bai yi aikinsa ba, saboda ai kotun ta ce kada a dakatar da karɓar kuɗaɗen. Ya ce akwai buƙatar CBN, kasancewarsa wani ɓangare na gwamnatin tarayya, ya aiwatar da wani umarnin da aka baiwa gwamnatin tarayya ta hanyar bawa bankuna umarni gaba ɗaya domin su ci gaba da karɓar tsofaffin kuɗaɗen. A Najeriya dai akan koka kan yadda wasu ke yi wa umarnin kotun karan tsaye, musamman ma a matakin ƙananan kotuna da kuma manya, har da kai ga fuskantar fishin kotunan. To amma bijirewar umarnin kotun ƙarshe wanda ta fi kowace ɗaukaka, wato kotun ƙoli, akwai babban haɗari a cikinsa, a cewar Barista Sa'idu Tudun Wada. Ya ce illar rashin bin umarnin kotu shine zubar da kima da daraja da kuma mutuncin da kotu ke da shi, sannan zai buɗe dama ga kowa ya yadda yake so. Barista ya ce don haka rashin bin umarnin kotu na janyo fitintunu a ƙasa. A ranar 15 ga watan Fabrairun shekarar 2023 ne kotun ƙolin ƙasar ta ɗage zaman sauraron ƙarar da wasu jihohi uku suka shigar a gabanta har zuwa ranar 22 ga watan Fabrairun da muke ciki, don baiwa wasu gwamnatocin jihohin su ma su nemi shiga cikin ƙarar ta yadda za su dunƙule wuri guda. Batun daina amfani da tsofaffin kuɗi a Najeriya ya hassala 'yan ƙasar da dama har ta kai ga yin zanga-zanga a wasu sassan ƙasar sakamakon halin matsi da suka shiga, saboda ana fama da ƙarancin kuɗin yayin da bankuna da mutane da dama suka daina amfani da kuɗaɗen.